Your Excellency, the Executive Governor of Niger State, Right Honorable Muhammadu Umaru Bago, who is ably represented by His Excellency, the Deputy Governor of Niger State, Comrade Yakubu Garba. You are most welcome, Your Excellency. As we are about to speak, the Honorable Minister of Information, Alhaji Muhammadu Idris Malagi, just arrived. You are most welcome. Your Eminence, the Sultan of Sokoto and President General of Jama'atu Nasril Islam, Alhaji Saad Muhammadu Abubakar. All the chairmen or Vice President of Jama'atu Nasril Islam of all the states present here, meaning Your Royal Highnesses, Your Majesties, you are most welcome. The chairman of Hajj Commission, Alhaji Jalal Arabi, you are most welcome. The Secretary General, Jama'atu Nasril Islam, and all the chairmen of JNI. With gratitude to Almighty Allah, we thank you immensely for giving us life and time to gather here today to observe this occasion of Jama'atu Nasril Islam Central Conference taking place in Niger State. Significantly today, I have a very good cause to be happy and also to celebrate the visible tendency of the Islamic Brotherhood present in this hall, and equally of others who intend to be here but couldn't due to some reasons. I say all of you, you are welcome. Because of the journey to the present days like today has many mandates in Islamic jurisdictions in navigating Islamic knowledge been mildly satisfactory, thus commendable, and as such, it is compulsory for every Muslim to fasten his or her seatbelt to ginger every opportunity in hand and to mediate for Islam. Without doubt, measurable numbers of Ummah have demonstrated a praiseworthy milestone in the support of the general knowledge of Islam, some even financial aspects, or as well as in kind. May Allah reward all with Al-Jannah Firdaus. My thanks and prayers goes to the body of Jama'atu Nasril Islam, JNI, with special reference to His Eminence, Sultan of Sokoto, Alhaji Dr. Muhammad Sa'ad Abubakar, CFR, mni, and President General of JNI. The following prominent officials of JNI, like Vice President Generals, Board of Trustees, various chairmen, ulama, clerics, and other Islamic scholars, and the Secretary General of Jama'atu Nasril Islam. I, on behalf of the body of Jama'atu Nasril Islam and other Muslims present here, join me to thank His Excellency, the Executive Governor of Niger State, for accepting to hold the Central Council meeting in his state, Niger State. I personally thank him very much for the financial support and other logistics platform he has rendered to This great confab. I welcome everyone to this beneficial occasion, which is full of rewards, not from anybody, but from Allah subhanahu wa ta'ala. We will bless you all. May Allah bless us all. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. We act on impact. Now, I'm just about to call the Eminence, and the Eminence is walking towards me. So, Eminence, please, your address. Thank you.
We will not sit idle until we see justice is done to those people who were innocently killed. We will follow it up to the highest authority. And alhamdulillah, we have our leaders here, two our political leaders who support us. We're not looking for any trouble from anybody, but we want justice to be done to
Central Council, comprising esteemed royal fathers, erudite Islamic scholars and clerics, JNI representatives from across the Federation, and diverse Muslim organizations, stands as the pinnacle dedication making body of JNI, shaping policies that resonate throughout our collective journey. Efficiency. Profound gratitude is extended to all JNI leaders from the national to the echelons for their unwavering commitment. Let us unite in greater solidarity, sacrifice, and dedication to amplify the cause of Islam and serve our community with resolute devotion. May Allah the Almighty continue to guide and bless our collective endeavors. In conclusion, JNI Niger State deserves commendation for working round the clock in hosting this meeting and in its own, and it is on this note to ask ourselves, what type of legacy would we want to bequeath the generation that will come after us? Are our attitudes to the standards of pleasing Allah? I'm asking these founding fathers of JNI. They have done their part. We need to take their efforts to greater heights. Indeed, Alhaji Dalhatu Makama has proven to be worthy.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Mai Nufe. Sauran iyayen ƙasa, iyayenmu da suka hallara a nan, malamai, shehunai, muƙaddamai da suke nan, da sauran baƙi da aka gayyata, ina mana gaisuwa irin ta Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya Allah, ina roƙonka a mahalicci, ka shaide ni, ka shaidi zuciyata cikin da take ciki da wannan gayyata da aka samu da izinin shugaban wannan taro mai alfarma. Godiyanmu ba ta misaltuwa domin an ba mu damar da za mu zo mu faɗi kaɗan daga cikin abubuwan da muke yi ko kuma suke gudana a ma'aikatar alhazai ta ƙasa. Amma kafin na yi nisa, ina so in faɗi akan cewa damar nan da muka samu, ba ni tsammanin za mu samu wata dama da ta fi ta alkhairi da kuma fa'ida. Domin in aka yi maganan aikin haji, a ɗaya daga cikin shika-shikan Musulunci, to ina ya kamata tattauna ta face irin wannan taro? Don haka sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba zan dai gushe da cewa eh, muna can muna aiki, amma mai alfarma da sauran shugabanni, ina so in tabbatar muku akan cewa da bazar ku muke rawa. Muna can muna aikin, ba za mu kauce ba daga neman shawara, daga neman kula, da kuma duk abin da ya kama a gaya mana mu yi don ya zamana an samu sauƙi da nasara kan abubuwan da ake yi. Bana shi zamani Allah ke kawowa. Mun samu kanmu a wani shiri na daban na batun aikin haji. Dama sha'ani na rayuwa, mai ruwa shi ke da kifi. Yau mun tashi, gwamnatin Saudiya ta zo da wani salo na daban, salo da za mu roƙa kan cewa sai an dafa mana, domin idan za mu bi kamar yadda aka ce a yi, sanin yadda rayuwarmu take a Najeriya da shirye-shirye, to za a bar mu a baya. Wal billah, ba mu fatan akan cewa a bana daga kanmu za a fara samun wannan akasi. Da shirye-shirye sukan kankama har saura kwana ɗaya ya zama jiki, haka muke yi. To amma bana ina, kiɗan ya canza. A tsari da muke ciki yanzu, sun taƙaita lokuta da suka zana, wanda ya zama mana dole tunda baya da our custodians. A blessing beyond what we've gotten, the opportunity to appear before you and enumerate our arrangements, programs that we have embarked upon, where we are today, and going forward, how we can all succeed. I was alluding to the fact that the Saudi Authority has the final say when it comes to Hajj. Unfortunately, there are new policies that have just been released that for the first time they are pegging the period of transmission of data of actual number of pilgrims, the amounts paid, before they open the portal for the issuance of the visa. As we all know, the announcement for the day of Arafat normally comes towards the end of Ramadan. So they have used that as a yardstick, that the very day they announce the exact date for Arafat, that's when they will close the issuance of the visa. Not only in Nigeria, globally, we all appreciate what the economic predicament is. If you try to juxtapose what has been paid in 2022, 2023, you'll still discover that Hajj fare had remained slightly constant since it is denominated in dollar. But unfortunately for us, we know the exchange rate is today. So if you try to put it on a scale, it could still be the same dollar denomination. But when you compare it to the exchange in Naira, it's very, very prohibitive.
Us the speech and
I came in and answered this call. I'm highly honored to be invited to this very historic marking event for the first time that the Central Council of the JNI is congregating in a location outside of its national headquarters in Kaduna. The singular fact that Minna, my power state capital, is the beneficiary of such a very high gesture as the first outside host of the JNI fills me with immense joy and gratitude. In this regard, I want to posit my sincere gratitude to the President General of the Jama'atu Nasril Islam, His Eminence, the Sultan of Sokoto, Alhaji Sa'ad Abubakar CFR, and other eminent members of the JNI Council for awarding the hosting rights of the JNI National Central Council meeting to Niger State. Similarly, I want to congratulate the special guest of honor, The Governor of Niger State, my brother, His Excellency Honorable Mohammed Umar Bago, for supporting and hosting this very auspicious council meeting. Islam nationwide, traditional rulers, Islamic scholars, and all stakeholders in the Nigerian project to align with President Bola Ahmed Tinubu in birthing a new charter for our national values and attitudes. Finally, I wish to once again congratulate all Nigerlites for this great honor to host the Central Council meeting of the JNI, and our Governor, His Excellency Mohammed Umar Bago, His Royal Highness the Etsu Nupe, and other highnesses and revered scholars who have graced this occasion. I say thank you for the good job you are doing for our country. May Allah bountifully bless this council and wish you all a safe journey to your various destinations. Assalamu alaikum.
The Honorable Speaker and Right Honorable Speaker of Niger State House of Assembly, Right Honorable Barrister Abdulmalik Sarkindaji, ably represented here by the Honorable Member representing Kontagora.
Ina gode wa Jama'atu Nasril Islam, our dear Secretary General, Professor Khalid Aliyu, a brother, all of us. Kafin ma a kai, ina son tabbatar cewa mu nan ba sai mun kai shekarun Sayyidina Adam ba. Nan kusa ma, idan muka bincika shekaru 50, 100, we are all related, ko ta jini, ko ta tarihi, ko ta ina. Particularly idan za a ce daula ta musulunci a West Africa, misali, za a yi maganan daular Kanem Borno. Daular Kanem Borno ta ƙunshi ƙabilu sama da 400. Tsawon shekarun nan babu ƙabilan da ba ta ciki a cikin daular. Abin da ake ce masa Kanuri ɗin nan, ma'anansa good character. Muna kwaikwayon sahabbai iya gwargwado. Idan ka ce Kanuri, ka ce musulmi. Su Larabawa ne suka yi, suna son su nuna cewa ji kakanninmu tun zamanin aro-aro bautawa Allah Ta'ala shi kaɗai ake yi. 'Yan kaka gida daga Turai sun kasa sauya mu duk da abubuwan da suke rubuta. Saboda haka shi ainihin topic din game da ci gaba, ina za a ci gaba JNI all this shekaru, dogon sharhin da na rubuta ba shi ba ne. It is time mu go to the practical aspect of it, na zahiri wanda zai taimake mu. Asali ma inda kana son organization, alhamdulillah, JNI da ke da shi. Amma the same cannot be said to the state branches. Ba sa iya ataka katafus domin matsalar funding. Shugabannin namu, gwamnonin namu su san cewa musulunci aka ce Islam ɗin nan ya nuna hakki wanda ba musulmi ba kwata-kwata ma yana da hakki. Muna kwaikwayon Madina. A musulunci ne ake kallama yau a kashe, gobe a kashe, a kashe. Muna cewa kaddara ce, amma nan gaba ba za mu yarda abin da ya faru da Tudun Biri ɗin nan ya sake faru, domin ya faru a Rann a Borno, ya faru a Zamfara, a Katsina da sauransu. To dukkan mu a nan, in ba Bare-bari ba, dukkan ku sauran jikokin namu ne. Ina dalili? Mun hadu ko tarihin kamar ya faɗa na Islam ko kuma ta jini. Idan kuka bincika a bayan fage, akwai auratayyan da sarakunan namu suka yi, kuma babu compulsion a cikin tsarin da suke yi. Saboda haka mu, we are all interrelated. Ce Hausa ne, sarkin Hausawa ne din ma da gangan ne aka shigar da shi domin sauran kabilu su ji wani iri. Sunan mu Arewa ne. A hana kar a samu hasken lantarki. To duka waɗannan abubuwa suna nan a Ajaokuta. Misali, gaban lokacin aka yi pulling one by one, aka sai da wani abu da aka yi jamar irin ko kabal da ba za a yi ba. Abin da ya dace muna da proof system, domin ana zama kamar raini na Arewa.
Ba ne, ƙasa ce babba mai daraja ne, kuma su suke hararan shugaba ya su blackmailing ɗinsu su aikata. Misali, in ka yi misali subsidy da aka gobe za su shigar da wani kuma ba za a bari ba, domin buƙatar su Najeriya ne ta lalace ta wargaje ne. Shin za su iya su shigo da nasu su taimaka wajen zaman lafiya? In su kuma za su yi wani abu ɗaya guda tak mai kyau, amma 10 duka barna ce a ciki. Sun san Qur'ani, sun san duk inda aka yi taro aka ɓata ta domin samari kar su riƙe carbi, a ba su handset. Tsawon salluka guda biyar babu addu'a, buƙata mu ba mu kai. Cikin dare akwai film free, akwai 12 dare da rabi free call. Shin Turawan nan, kai saurayi, kasancewa su ba kawunka ba ne, suna son kuɗi, amma za a bar free free calls. Anya babu wani abun da za mu tambaya? Ƙasashen da suke sa Turawa wanda mu muka koya musu ilimi, ilmukan namu nan gaba ɗaya su suka je juya ta da Turanci da Faransanci, amma su ce su ne suka yi wannan ilimin. Sirri ya fara fita. Na ga suna hararata. Zan yi maganan takfir ɗin nan, don Allah mu daina, mu sa mutane aljanna, inna Allah ghafurun rahim. Amma ka ce da musulmi, ai ba musamman ba wanda ya san wani irin wuta ne za a sa musulmi da jinsa, wato matsayinsa, wuta ya tana daraja su, wuta ba za ta ci shi. Saboda haka mu buɗe ƙofa din inda wanda ba musulmi ba ya fara karanta me yake faruwa ne a wajen su nan kullum lafiya, suna addu'a da sauransu. In muna yi dogon Larabci, babu wanda ma zai iya yaji ba. So su Larabcin nasu Pantami da su Sheikh Gombe, na san yana ciki a nan ba jallabiya da sauransu. Saboda haka mu sauka kasa, organizations nan na tarika da na sunna da kuma Shi'a da sauransu nan, ai duk abu ɗaya ne, Allah ka daina muke. Saboda haka su samu dama su yi mu'amala tsakaninsu, kar su yarda ɗalibai nasu suna sukan wancan malam, wancan kuma su dai. Ilimin da nake da shi, misali na fiqhu ko nahu, to ɗalibai nawa idan suka samu wannan abun, su tashi su je wani malam kuma yadda kike da wani subject daban kuma wanda ya fi ni ban da shi, su koya sangaya ɗin nan. Saboda haka ba a raina malami, ba a raina sarki ko ta kwata. Na cikin kadin ma ya zama sarkin ka, shine uba a sama, shine maganan ba zahiri. Yaudara ce kai tsaye, an san su da yaudara da cheating. Ko ka kama shi dumu-dumu zai ce ba ni na aikata ba, yana jinin su. In kaga Turawa suka yi wani abun a zo a gani, to dace ne, kar a je. Kuma wanda suke mana barna a Najeriya sun fi Turawa. Ina dawowa daga Turai 1984 karatu, na yi magana kan cewa ga largest abun da Niger kadai take da shi enough, followed by Borno ba. Sunayen abubuwan da na gyara su ɗin nan. Aha, daga tushe can kowa sunna ne, amma a ce yan sunna, yan sunna, sauran fa yan menene? Su Kabiru, ce Kabiru ala sunna, sauran fa ala menene? Ku faɗa mana mana. Aha, saboda haka carbi in kayi fa babu waɗannan abubuwan da shi sai da suka tabbatar mun sake hanya tukuna suka tura mana wannan ta'addanci. Kuma kowa ya sani shugaban na lokacin sai da sojojin da suke arewa suna boda ɗin nan, sai da ya ɗauke su makamin gaba da aka ɗauke su a kai shi kudanci. Wasu ma sun yi explode na barracks na Lagos. Haka kuma yaran da ba su san komai ba, wanda ba shi da 10,000 yana da ke da bindigan 300,000, wa ya ba su? Kidnapping da ake yi, kuɗi da ake yi nan ta wani a wani banki na suke riƙa, ba su san inda suke ba. Ai reni ya yi mana yawa da haƙuri, shi yasa muna son yara mu su zama on social media. Duk abun da suke yi domin yada ƙaryayyaki da yaudara ɗin nan, Ko ku yi checking ɗinsu cewa ba haka ba ne matsalar ba. Saboda haka abinci ma wanda 'yan Saudiya suka ci zai ina iya kasance daban da namu. In ba zan ci ba, ba dole ba ne. Kun gane? Saboda haka a ƙarshe zan ce programs nan gaba da Jama'atu Nasril Islam ko ina take, duk abin da ya shafi al'umma ta kasance tana da baki. Ba mu yarda cewa a cikin dustur a ce sarki ko mai unguwa ba zai hana abin da ba daidai ba. Ana shigo mana abubuwan tsafe-tsafe ɗin nan da sauransu, ba mu iya tsawatawa domin gudun a cire ka daga aiki da sauransu. Demokradiyya yawanci barna ne suka shigo mana ci. Saboda haka mu sake dustur dan nan mu gyara, ko mu je kafin mu je lahira mu gyara wannan tsarin nan akan cewa uba yana nan, baka da dama ka bugo waya kai sai a maimakon ka yi text ya gani, yaro ya buga, kai ya bushi iska sai ya buga maka, "Malam, abu kaza kaza ɗin nan muna musu." Akwai go slow a wajen kuma babu senior advocate fa, babu lauyoyi fa. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Kun gane? Shi yasa malami yana da basira. Sira din na Malik na Kisra, lokacin dan sarki ko bai yi laifi ba ana masa bulala. Lokacin da ya hau sai ya gayyaci malam akan wani laifi ne ake dukan shi. Ya ce, "Ai ina so nuna maka zafin zalunci ne, domin ka zama sarki ka kula da hakkin mutane." Shi ne ya ce, "Darabtuka zulman li ta'rifa mararata zulm fala tazlim ahadan min ra'iyatika." Sarki sai ya fashe da dariya. Saboda haka akwai hikima in malami da sarki da masu gada hannu in sun hada, to kasan za ta yi kyau. Samari, kar ku yi saurin neman abun duniya. Ana shigo da abubuwan da ba su dace ba, za ku yi nadama, ba za ku yi barci ba. Ai akwai dalili na kama hanya da zuwa ɗin nan da shi za ku yi aiki, amma ku dinga amfani da lafazin mai kyau. Lafazin malamai na North West din ma daban da na ubanka, uwarka da kakarka da suna, ai ba su shiga da yaren mu da Fulanci ba ka isa ka faɗa ba domin kana da al'ada. Attack din akan anything daular Kanem Borno su sai attack don suka yi guji-guji sun zama babu sauran, ba su ma san inda za su kama ba. Saboda haka ya isa haka da sunan demokradiya a yi mana ba adalci. Kullum mu ne yaro ɗaya ya yi laifi sai a bi shi a kulle shi. Su su ɗauke yaran mu har su canza masa sunaye da sauransu, ba wanda zai saya mana adalci da sauransu nan. Saboda haka mu in ana so Najeriya ta yi kyau, security ya dawo, a ba sarakuna role ɗinsu da aka san su.
Point in time, let me now invite His Excellency, the Executive Governor of Niger State, Right Honorable Umar Mohammed.
Here, I want to make it very clear. Niger State is a connection, interconnecting fulcrum between the South and the North. Anything happens in the North, in Niger State, affected indirectly across all the 19 northern states. So at least economically and socially, there is need for the federal government to brought her attention in Niger State. It's not only Bida and Suleja roads. We have over 85% deficit of roads in Niger State. And almost 70% of our roads are federal roads. So automatically, indirectly, the economy of the North is being dampened. If the federal government refuses to fix our roads, we have this problem. So please, Minister, we should take this advocacy beyond even Suleja and Minna roads. Again, I want to use again in the final notes, because we may not be here in the technical section, to please appeal to the ulamas. In your discussion, I'm not designing agenda for you, but we must also bring the issue of insecurity into our discussion. Please try to also bring issue of insecurity, issue of remodeling our knowledge. Education is vital. Any society that lost education has lost its glory. It's not about issue of future of glory, but has lost its glory. The need for us to modify our educational system to ensure that yes, it's got in tandem with our faith is very important. Please, it should also be part of your discussion. At this note,
On behalf of His Excellency, I want to use this opportunity to declare this meeting open to the glory of Almighty Allah, under the leadership of His Eminence the Sultan of Sokoto and the President General of Jama'atu Nasril Islam. To the glory of Almighty Allah, may Allah guide us through, and may we achieve the aim of coming together, bound as united Muslim Ummah for the benefit of humanity and for the sake of Almighty Allah. Thank you very much.
Alhamdulillah.
That actually, it is not only on the issue of these two roads. Across
for hosting this gathering for the JNI. So we are all happy to be in Niger State for this occasion. So we thank God for giving us the permission to come to Niger State to
Well, there is no miscommunication, and like you said, everything that is being found out will be made public. The government of President Bola Ahmed Tinubu is all out for transparency, for accountability, and for, you know, honesty in terms of public communication. Whatever the findings are will be made known to the Nigerian public. And President Bola Ahmed Tinubu is empathizing and sympathizing with the people of Tudun Biri in Kaduna State, and we hope that this will not reoccur again. Steps have been taken, and like you said, the directive has been given for whoever is behind this will also be fished out, and the required, you know, discipline will be meted out. Yeah.
Kanna dai alhamdulillah, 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 ebo na ekan na tun na da ejun na, tun na cha Jama'atu Nasril Islam na 1960 na, eka irin na kando Kaduna bo ejun national headquarters ya Jama'atu Nasril, amu la be Minna, ala taba jun le tun 1960, amu ama meeting na la be Minna, yi le etsu etsu zhi Sultan Sokoto zhi, be tun ken zhi kpata, a da be Minna, a da be man chukwo chukwo zhi, man zhi to kpata de, man zhi de, kpata man chukwo chukwo zhi, kpata Darika, Izala zhi, kpata man zhi de, nchukwo chukwo a da be. To ma wunji gan Arewa kawai ya, a de to ma man zhi, to anaga yan daga ata to kin gbo zhi, kpata a da be Minna, a da be meeting na. So lu dan enya chi wun yayo, enya fari mu yayo, na Soko yi la 30, Soko yi la dokaka la yi eti anaga ga bya meeting jin state bo na Ijebo Soko, Ijebo Sultan, na ga la meeting aji ba wona, ima Ijebo Etsu Nupe yi na ma da minister ti na ji la chi ga jun bya wona, alhamdulillah, ya fa gbon be wunci.